Tana gittawa fa kana min al-mughraqina, sai zama cikin wa'anda an ka noce, bai zama cikin masu tsira ba. Ai da ma bai tsira tun da har bai shiga jirgi ba. Da ya shiga jirgi to shikenan da an gama, babu batun halaka. Ai dai shi kaga ba wace da iya fasaha da zalaka, in ya tabbatar da abin da suke gaskiya na, sai ka ya ce ni jirgin Nuhu ne, ko shi jirgin Nuhu na, don haka kwanci shi a tsira. Don wanda bai a ciki a tsira, duk wanda zai ciki halaka ne. Kuma daga cikin halakaku matar ta Nuhu alaihi salamu da ɗanai Kan'ana. To sadda Ubangiji ya ce ma annabi Nuhu zai mutu, bai ce babu komi ba, bai ce Allah na ƙiyarda ba, sai kawai Allah kayanka ne na aminta. Amana Allah ta'ala da ya ambata Annabi Ibrahim farko sai ya ce sannan da Nuhu. Nuhun nan ka da abubuwa sun faru. Sannan aka zo ga Dawudu. Dawudu alaihi salamu ka san abin da ya faru. Sadda Allah ya jarabe shi wani mala'ika da guda sun ka sauko su biyu. Aka jarabe shi cewa wannan ɗan uwana ne wa haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa 'azzani fil khitabi. Guda ya sauko shekarar da annabi Dawud zai hita ga al'umma sai dare sai aka kawo ƙara. Dawud na cikewa ba a gani na yanzu sai ya gama azkaru, sai ɗaya aka ga ɗaya mutane biyu su gaba gare shi gashi cikin masallaci, sai ƙara ni kawo kuma don Allah ka yi hukunci tsakanin wala ta shi kakka yi zalunci, kakka karkata ga wani ka ƙyale wani, shine shaɓar kar ka karkata ga wani ka ƙyale wani. Wannan ɗan uwana ne, yana da karsana 100 ba ɗaya, ni ko yana da ƙara guda. Karsanan nan da ya gani ɗan gaba su zama 100, kenan ni ya zama ban da ko guda. Kawo min ita a kafilliya, ba ni ita kiwo in kula ma da ita, ni ko ban da wata sai ita, kuma shi ga shi 100 ba ɗaya. Kuma wa azzan bi tilka daji ya matsa ne, ya matsa ne, duk ya ganin sai mun magance ce ne a wani dai ka ki bani karsanan nan, ina son ta. Sai annabi dawo da ya ce ka laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi wa inna kaseeran min al-khulaqa la yabghi ba'dhum ala ba'd. Sai Allah ya ce amma sai wanda ya ji tsoron Allah ya zalunce ka, yanzu shi da ɗari ba ɗaya kai da adda guda, kuma ya ce ka ba shi ɗan guda kai ka rasa shi shi zama da 100. Ah, sai yana gama haɗin hukuncin nan sai a ce mala'iku ne, sai suka koma cikin siffar mala'ika, sai suka kutsa sama suka tashi, babu ruwansu da ruhi. A inda suna da ruwa da ruhi ana ɗaukar irin su a bata bila, eh, da tsaro da komi, ta ka haifa mutum shi ɗa an wuce da abin da suka tinkawa da shi shi aure. Saka duk inda kake so shige shi, sai Allah ya wani da wannan abin da ka shige suke ya zartar da ƙudurarsa. Da suka tashi sai annabi Dawud ya ce laqad qaba nabiyullahi ala nafsihi. Haƙiƙa annabi Allah ya kai ne hukunci. To hukuncin nan malamai sun ambace shi wuri-wuri, daga ciki akwai Isra'iliya su mun ta faɗi. Akwai maganganun da aka jingina ma annabi Allah da ba daidai ba. An ce wata mata ya gani daga shawarta, ga shi da mata huɗu na aure, ga shi da 100 ba ɗaya ko yangu, sai ya matsa ma mijinta da ya ba shi ita, ya duk wannan bai inganta ba. Amma haka sani manya-manyan zunubanmu da ƴan ƙana su a daidai da ƴan ƙananan zunuban annabawa da manzanni. Mu ba cikin rai an ce in mun nasa Allah bai kama mu ba, to su in sun kudurta ga rayukansu ba su ma haɗi ba, sai Allah na iya kama su da azaba, yana iya matsa musu. To mafi inganci ya nasa ina ma daida a ce wacce mata shi ce, ina ma daida a ce, kaga bai ce ba ni ita ba ko? To wannan nasawa sai Allah ya ce ga wanda abin ya zama. To bai ishe ka cewa annabi ya koyi da shi ba?
Baka ji wanda an kawo Aisha, Allah ya kara mata yarda, lokacin da aka tayi gazwatul Banil Mustaliq ba, an ka soke ta, an ka tsarge ta, an ka shafa mata kazafi na zina. Manzo Allah ya kanne ya dauri kuma ya jaye da gare ta har tsawon kwana 40. To wallahi Aisha, sai Allah ya saukar da hukunci akan ki zan dawo miki. Ita kuka, uba kuka Abubakar, uwa kuka Ummu Rumana, suna ta kuka, babu mai kama hannun wani. In tawa manzon Allah sallama bai sai ce mata wa alaiki salamu, ya kawo da kai da gare ya bar shiga ɗakin ta. Har ta kai ga cewa ni dai bar ni in tafi gida, ya ce sai ki dawo. Kuma manzon Allah inda duk za ta ce ya rake ta, rakiya Aisha ya kai. In ya shigo cikin gida sai ya yi mata sallama ya wa sauran mata. Kishin ta suka yi ƙwarai, ita ma kishin su ta kai ƙwarai. Ita ba ta bari sai ta ruhe ta don kawo ta famsaha. Ya ishe ka sadda tawa manzon Allah abinci ko? Da tana shirye shiryen abinci, sai Hafsa radiyallahu anha sai ta ga tana shirya ma manzon Allah abinci. Nan da nan Hafsa sai ta tashi ta riga Aisha gamawa. Kuma a wannan lokacin da ka sai tawa manzon Allah abinci, ta aika Allah ya da ita, Hafsa ta rage, sai ta ga sai gaggawa, sai kawai ta shirya abinci. Sai da Aisha ta ce ma ku yanga ta Barira. Mun san Barira ita ta yanka ta, Aisha ta saye ta ta yanka ta. Sai ta ce Barira, ga abinci sun Hafsa za ta kai mu manzon Allah. Ita ma wucewa za ki kwaɓe shi. Kwaɓe shi. Barira ko ta tashi, ka san shugaba da yaro. Tana zuwa ita kuma Muhammad sai da Hafsa ta tana ta shirye shirye ta san bazu manzon Allah ɗaya za ta shirya ma abinci. Tana ajewa, kafin ta aje ƙarfe Barira ta gitta. Ai tana gittawa ɗaya sai abinci faranti ya kwaɗi, abinci ya suɗe, kuma faranti ya kare. Aisha ta ce madalla, ta yi abin da aka so kenan. Kishin mata ko? Sai ta dawo, ki ke yi, ta ce na yi. To shi kenan maza Allah sai ya gani sai ya taso. Maza Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Aiki ne da magana sai duba hayi. Maza Allah sai zo ya tattara kararren farantin, ya kwashe abincin ya zuba ciki. Sai ce masa habbai ku zamna musu. Sai da Aisha sai ta kawo nata ita kuma da kanta. Ta kawo sai ta aje. Manzo Allah ya tuna Hafsa ya gama, an tuna Aisha ya gama. Sai Annabi ya ce wannan mai kyau din, farantin mai kyau na Aisha, sai ɗauke shi ya kai ma Hafsa, ya ce ki riƙe wannan ki zamme shi. Sai ya tattara kararin sai ya kai ma Aisha, ya ce ke ku zamme wannan. To mi an haka nan? Takan mai manzo Allah, ni na bai kare ba, ya ce eh, amma ke kika sa aka kare. Allah inda kai na wanda ka fito fa sha za ta ke Hafsatu, abin da ya kamata ki hankuri, zan so miki wani. Tsakanin da Allah ban ba ki faranta Aisha dan ma ke dai ga ita ayaniya za ta da sai ta kawo su dalilai, sai ta kawo dalilai waɗanda ba su ma karɓuwa, ko kusa ba su karɓuwa, ba za su taɓa karɓuwa ba. Ai yarinya ta to kai shekara ka nawa ce? In ɗan shekara 50 kake ka ta Aisha 8 sai ka koma ɗan.